Kwanaki kaɗan da suka gabata an yi wani ɗan ƙaramin taro a Nijar. Taro ne da iya sojoji suka halatta, soji da ƙasashe biyu, Nijar da ƙasar Amurka. Sojojin sun yi taro ne a kusa da wani jirgin sojin saman ƙasar Amurka da ake kira da C-17. Na ƙasar Amurka sun shiga jirgin, na ƙasar Nijar na ƙasa domin shaida ficewarsu da ƙasar.
Ce vol
Jirgin saman C-17 Globemaster 3 da ya tashi a ranar 7 ga watan Yuni daga sansanin sojin saman 101 da ke Yemen ya zama shaida na fara shige da ficen jiragen ƙasar Amurka don kwashe sojojinta da kayan aikinta da ƙasar Nijar bisa yarjejeniyar ranar 19 ga watan Mayun shekarar 2024. Tun daga wannan lokaci da aka rattaba hannu akan yarjejeniyar, sojoji 269 daga cikin 946 ne suka fice da ƙasar Nijar, haɗi da tarin kayan aikinsu.
Et plusieurs tonnes de matériel ont déjà quitté le Niger.
Hakan ke nufin cewa sojin ƙasar Amurka sun fara ficewa daga jamhuriyar Nijar. Bisa yarjejeniyar da suka kulla, ya zama musu wajibi su fice da ƙasar daga nan zuwa ranar 15 ga watan Satumba shekarar 2024. Ma'ana Amurka na da kusan watanni 3 kenan domin ta tattara ina ta ina ta ƙara gaba. Ma'ana za su yi wajen da kayayyakin aiki da sojojin da suke da su a cikin jamhuriyar Nijar. Sai dai kamar da rahotanni suka bayyana, hakan ba ƙaramin aiki bane, ba abu bane mai sauƙi. Saboda Amurka ta zuba hannun jari mai tarin yawa a Nijar a fannin kayan aikin soji a tsakanin shekarun da suka kwashe a ƙasar. Sojin ƙasar Amurka na amfani da sansanin soja har guda biyu a ƙasar. Akwai wanda ake kira da Airbase 101 da kuma wanda ake kira da Airbase 201. Cikin Airbase 101 sojin ƙasashe biyu ne a cikin Amurka da Faransa, yana zaune ne a babban birnin ƙasar Yamai. Amurka na amfani da wannan sansanin soja a fannin sanya ido kan aikin ta'addanci a yankin. Bayan wasu 'yan shekaru sai Amurka ta yanke shawarar cewa tana buƙatar wani gurin sansanin da zai kusa da ƙungiyoyin 'yan ta'addan. Da haka daga shekarar 2016 zuwa shekarar 2019 sun ƙara gina wani sabon sansanin sojin da suka sanya wa suna Airbase 201. Yana zaune ne a kusa da birnin Agadez. Wannan sansani an ware shi ne nan musamman domin gudanar da ayyukan jiragen yaƙi marasa matuƙa. Amurka ta kashe zunzurutun kuɗi har sama da dala miliyan 100 wajen gina shi, a yanzu kuma ya zama musu wajibi su rushe shi tare da tattara balle-ballensa su ƙara gaba, ko kuma su bar shi a haka sojin ƙasar Nijar ko na Rasha su yi amfani da shi. Dama can sun saba, bayan ficewar sojinsu daga Afghanistan a nan suka bar sauran kayan aikin su da sansanin da suka gina. A yanzu gwamnatin ƙasar wato Taliban ita ke amfani da shi. La'akari da alaƙar da ke tsakanin Rasha da Amurka, a yanzu idan har ƙasar Rasha ta mallake makamai da kayan aikin sojin Amurka, zai zama kamar cewa sun ci su da yaƙi ne. Shi sa jamhuriyar Nijar take iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da cewa sun fice da kayayyakin su cikin salama ba tare da an samu hargitsi ba.
Les deux parties rappellent
A ƙarshe ɓangarorin biyu sun amince da cewa ficewar sojin ƙasar Amurka ba zai yi tasiri akan alaƙar Nijar da Amurka ba.
La République du Niger.
Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar na kirarin cewa wannan kasuwanci ne ba alaƙa ba. Kawai dai sun canza sheka ne a ɓangaren tsaro daga Amurka sun koma Rasha, kuma jamhuriyar Nijar na da kowace irin dama ta yin hakan domin ƙasa ce mai cikakken 'yanci. Sai dai kuma ƙasar Amurka korar tasa kamar cin fuska ne. Gwamnatin Nijar ta hana su ci gaba da kasancewa a ƙasar duk da irin miliyon dalolin da suka antayar. Hakan shi masana suka kira da gaza diplomasiya ga ƙasar Amurka, tare da nuna ɓaro-ɓaro cewa ƙarfin ikon da suke da shi a faɗin duniya, musamman ma a nahiyar Afirka, ya fara raguwa.